Shaitan ya mallake zuciyanki ko? Maimakon ka roce Ubangiji ya buɗe hanya ka samu aiki da za ka yi, shine kana yin magana za ka doji yaro ka je ka yi kuɗi da kai.
Tuntuni, tuntuni an riga an gama da kuɗi da shi, yanzu kawai ana jiran kwanakin da zai bar duniya ne. Kai, ni da na san kai kuskure ne in maka irin wannan maganan saboda yanzu
Ka ji mana. Magana da zan gaya maka shine Shaitan ya yi latti domin kai kana wakilce Sai gushin.
Na'am. Shaidan. Ni wakilin shaidan ne.
Wakili gushin, ka sani.
Ni ne wakilin shaidan.
Gushin. Wakili shaitan.
Gwari, ni ne wakilin shaidan saboda ni na baka Na baka labarin abin da zan yi.
Allah Ubangiji. Na roce ka, ka bani mari mai kyau wanda muna yi da gwakwanu mu kwashe shi.
Yawwa, ga ta sabuwa na mun kawo, kowa ya kasa kunni ya ji. Isa ne gatanmu, kuma shi ne haske. Ah!
Masu gudu su gudu, sun bar haske wai za su duhu.
Au!
Ni muradi na in ga suna na cikin tawagar Isa. Mai zai sa ni gudu bayan na samu Yesu ne gata? Mai zai sa ni gudu bayan na samu Yesu ne gata?
Yesu ne gatanmu.
Suna na Bashir Shu'aibu nake, malam ka sani.
Ba ƙarya.
Ɗan Sokoto ne, jikan ɗan Fodiyo, ku sani. Yesu ya kira ni, ya ban haske ni ko in faɗi. To mai zai kai ni duhu bayan na samu Yesu ne haske na?
Gudu su gudu sun bar haske wai za su duhu. Ni muradi na Muka Yesu muke so. Isa mai zai sa ni gudu bayan na sami Yesu ne gata. Ba da baya. Bayan na sami Yesu ne gata. Wayo, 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 ai Yesu shi ne hasken mu kai.
Masu gudu su gudu, bana Yesu Kristi shi ke da ƙasa. Mun hallaka jahilci, bana Kiristanci shi ke da ƙasa. Jahilai gyara shiri, bana dole ku bar na ja da gudu gaggawa.
Yawwa, gudun gaggawa za ku yi.
Idan mun ce su gudu, watakila barayi ne, ku tuna.
Wai barayi.
Mun hallaka jahilci, gyara muka zo, ba ma fitina. Me zai samu gudu bayan mun samu Yesu ne gatanmu?
Jahilci ba
Mai zai samu gudu bayan mun samu Yesu ne gatanmu?
Masu gudu su gudu sun bar haske wai za su duhu. Ni muradi na gara ku gudu cikin tawagar Isa. Gudu zai sa ni gudu bayan na sami Yesu ne gatana. Mai zai sa ni gudu bayan na sami Yesu ne gatana. Allah da kanshi ya ce mutane na suna mutuwa saboda rashin sani. Jahilci ne ya jawo haka. To da dai kai jahili ne, ba za ka ki mutuwa ba saboda kai ba ai kai ah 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 wai Allah raba mu da wutan kibiritu. Mu mun riga mun samu haske, muna ɗaya daga cikin masu zama cikin aljanna. Wai wai wai.
Yohana Sura 1 aya 1 ce ni zani taɓa.
Sai ka karanta.
Da farko akwai kalma, kalmar nan tare da Allah take.
Kwarai, ƙwarai.
Kalmar nan Allah ce, in ka yi musu malam kauce.
To kauce.
Eh, mai zai sa ni gudu bayan na samu Yesu ne gata na? Mai zai sa ni gudu bayan na samu Yesu ne gata na?
Eh, Yesu ne gatan mu, dan me za mu gudu?
Qur'ani ma ya ce, Inna anzalnahu fi lailatul qadri, kutuna.
Yawwa. Amin.
Wa ma adraka ma lailatul qadri, kutuna.
Haka ne.
Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yan kwana iya hatta maɗala alfajari, ku sani yan kwana.
Alhamdulillah. Aha, an karanto mala ya jawo aya. Masu gudu su gudu sun bar haske wai za su duhu. Kai ka kai. Ni muradi na ita yuna na cikin tawagar Isa. Kwaɗayi ne. Mai zai sa ni gudu bayan na sami Yesu ne Kwaɗayi ke sa su gudu. Gudu bayan na sami Yesu ne gatana.
Ubangiji Allah, na gode da wannan baro da ka bani. Da can ina ta ban iya waƙa ba. Idan ina rera waƙa za ka ji kamar an kunna injinin markaɗe. Ga ta kuma na rera. Ubangiji Allah, na gode. Yesu, na gode ƙwarai kuwa. Baba Shafura, na gode taimakonka.
Ni ma na gode.